Shi wani da taso taso kana to me ya amfanin wannan? Wannan ai masifa ne. Na amfanin iskan nan? Wannan ai za a ci da sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kada ku zagi iska. Idan iskar ta taso kun ga abin da ranku baya so, kuna tsoron a sami damuwa, kuna tsoron a sami damuwa, to ku ce, ya Ubangiji, lallai mu muna roƙon alherin wannan iskan, da alherin abin da ke cikinta, da alherin da abin da aka umarce ta da yi. Kenan a nan kana iya fahimtar cewa a cikin iska akwai alheri, akwai sharri. Alherin da yake cikin iskar. Allah sa an fahimce ni. Haka kuma ka sake sanin cewa iska idan ka ga ta taso, akwai abin da Allah ya umarce ta ta yi, saboda haka za ta je ta yi abu. Zai iya yiwuwa abin da aka ce ta yi ta rushe wani gida, za ta ruso. Zai yiwu an ce ta kware kwanon wani gida, za ta kware kwanon. Zai yiwu wannan iskar da ta tason, Allah yana son ta zamo sanadiyyar tsiran wani daga wani bala'i ne. Kila tasowar iskan za ta ba da dama ya samu. A gidanka da kake amfani da shi, Allah yana son ya musaya maka da wanda tafi wannan. To zai iya sa iska ta rushe gidan ko ta kware gidan. In ta kware gidan, sai zai sa maka tunanin ƙoƙarin yin wani ka da shi shine idan iska ta taso kana jin tsoron kar ka samu damuwa, ta roƙi Allah Ubangijin iska ya kare ka daga sharrin iska. Duk wanda yake neman kariya ba nema abu wanda zai iya kare shi ba, wani bai san abin da yake yi ba, zai baya bacewa. Ka roƙe shi, yana nan zai ji damuwanka kuma zai biya maka buƙata, zai baka kariya. In ka sake shi nan ne ka yi hasara. Na'am. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قوله من روح الله هو بفتح الراء، أي رحمته بعباده. صححه الألباني في صحيح الجامع. An karɓo wannan hadisin daga Abu Hurairah, dan Allah su tabbata a gare shi, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iska rahama ce daga Allah. Daga cikin rahamomin Allah akwai iska. To iska rahama ce daga Allah. Tana zuwa da rahaman Allah ne, kuma wani lokaci tana zuwa da azaba ko mahaukaci. Domin da mun ga iska ta tashi kana ta zage-zage, kana surutai barkatai, dole za mu iya fahimtar cewa kwakwalwanka ba lafiya. Abin da ya haifa maka wannan shine rashin amincewa da hukuncin Allah. Mai imani ana son ya da Allah ne cikin dukkan al'amuransa. Kuma kullum idan an karɓo wannan hadisin daga Nana Aisha, dan Allah ta bata gare ta, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan iska ta al'asifa, iska mai cire kwano da mai rusa gidajen mutane, ita ce al'asifa. To idan irin wannan iskar ta taso, Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a yake yi, sai ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka alherin wannan iskar, da alherin da abin da ke cikinta, da alherin abin da aka aiko ta da shi, ina neman tsarinka daga sharrinta, da sharrin abin da ke cikinta, da sharrin abin da aka aiko ta da shi. Bayani na ya gabata cewa lallai ne mu fahimci cewa ana turo iska saboda wata hikima ce daga Allah. Ba wai ba Allah yana riƙa hukunta ko zartar da abubuwa haka kawai ba ne. A'a, ka ji a jikinka cewa da farko ka yi imanin Allah ne mai yin komai, amma ka gamsu da cewa yana yin abun bisa hikima ne. Misali, idan gidanka kwanon gidan ya kware ko gidan ya rushe, a zuciyarka abin da ya kamata ka fahimta, tun da ka yi imanin Allah ne ya kaddara kafin abin nan ya faru, to abin da ake so zuciyanka ya kalla kuma akwai hikima da ta sa Allah ya sa gidanka ya rushe. Ba kawai saboda Allah yana da ikon kaddara komai ya sa komai ya faru, sai kawai yana son ya baka haushi sai ya rushe maka gida ba haka. Idan Allah ya sa gidanka ya rushe ko kwanon gidan ya kware ko wani abu mummuna.
To kai tunanin cewa Allah yana nufin ka da wani alheri ne, shi yasa haka ya faru. Duk abin da za ka yi ya ɓata tsakaninka da Ubangiji, ga yauce ma abin. Zatonka da Ubangiji ya zamo mai kyau, cewa duk abin da Allah zai ƙaddara ko zai hukunta maka alheri ne. Ko da kuwa a zahiri kana ganin abin sharri ne da damuwa, ka yarda cewa Allah yana shirya maka alheri ne. A bayyane a wajenka ne kake zaton cewa abin sharri, amma a gaskiya ba sharri ne, alheri ne. Idan ka gode ma Allah, ka sallama masa cikin hukuncinsa, Allah zai baka mafi karanci ladan hasarar da kai, balle kuma Allah zai baka guda biyu ne so da yawa. Idan ya sa ka rasa wani abu da kake so, zai musaya maka da abin da ya fi shi alheri ne. Bayan ya baka abin da ya fi shi alheri kuma ya ajiye maka katafaran lada a lahira a baka. Me ya fi maka alheri kuma? Allah ya sa mu dace. Wannan da wannan mun kare wannan babin kenan. Babin mu na gaba, karahatu sabbud dik. Kar ka zage zakara, kar ka ce zakaran nan ya dami ku da cara. Ka san wani musiba a rayuwa shine wani mutum idan zuciyarsa yana samun damuwa akan wani abu ko wani ya ɓata masa rai, to shi ba ruwan shi da la'akari da tsayawa daidai abin da ya ɓata masa rai. A'a, gamewa yake yi, kowa ma na zagi ne. Wannan alama rashin imani da rashin yarda da Allah da sanin da rashin sanin wane ne shi. Idan ka ji a jikinka cewa kai bawa ne, kana ƙarƙashin Allah ne, kana ƙarƙashin mulkinsa ne, kai halittansa ne, sai yanda ya ga dama da kai, shine ya halicce ka, to ka kwana da sanin cewa duk abin da yake so ya faru da kai shine zai faru da kai. Ko da misali a ce wani mutum ya zo ya zazzage ka, ya ci mutuncinka, to ka ji a zuciyanka cewa akwai laifin da kai ma Allah ne, shi yasa Allah ya sa mutumin nan ya iya samun dama ya yi mu haka. Amma haka kawai Allah ba zai ba shi dama ya mu haka ba. Saboda haka ina sa ran Allah zai yafe min laifi ne saboda wannan, ko ina sa ran Allah zai bani wani alheri ne saboda wannan. Idan ka fahimci wannan da kyau, to kar ka damu da faɗa da mutane. Ko wani ya zage ka, ya yi maka abin da ranka zai ɓaci, ka bar shi da Allah da ya halicce kai. Kar ka yi tunanin cewa zan rama ko zan ɗauki mataki kaza, ka yi watsi da su. Abin da ya kamata ya zo zuciyarka shine akwai kuskure ne, akwai laifin da na yi ma Allah, shine Allah ya jarrabe ni da wannan bala'i. Wannan ba haka ba, to ya za a yi wannan a ce ya iya zuwa ya zage ni, ya ci mutunci? Ai da ba zai iya yin haka, tunda dai ba wani fage da na bashi da zai iya yi wa mun haka. Yanzu tunda ya zo ya yi mun, zai yi Allah zai yafe min wani laifi, ko kuma Allah zai bani wani alheri ne. Kaga a nan za ka manta da shi. Abin da kila zai ƙara gaba ma zai iya yiwuwa in imani ya ƙarinta ka ce na yafe, shi ke na ita. Wannan haka zukatan magabata yake, ko ka musu abun haushi ba kasafai suke fara da ba za su yafe maka. Ka gane wani sirri guda ɗaya: idan abin da ya sa wannan ya zo ya zage ka, ya ci mutuncinka, ka nemi da ilimi ma'ana ka rasa, gaskiyar magana zai yi hasada ce. Allah sa an fahimce ne. Idan ka iya ganewa hasada ce, to idan ya zage ka, in ka yi faɗa da shi, shine zai sa a ce ya daina maka hasadan? Ko da haka za ka kure shi kenan a ce ka fi ƙarfinsa? Ba ɗaya. Damuwarsa ce a zuciyarsa ta yi masa yawa, shi yasa ya zo ya fara wucewa. In ka fita kan shi, damuwar za ta ji ta kashe shi, kai ka tsira ba. Amma an ka bara rama da tunanin cewa za ka rama, ko za ku yi faɗa, ko za ka wana mishi kai ma kai ne, duk wannan wahalar baya haifar alheri. Mu ƙara addu'a, mu roƙi Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya da iya dannewa da shanye zafi. Idan ka ci nasara, ka dace akan wannan, insha Allah ta'ala zai yi wahala wani abu ya fi ƙarfin ko ni in ka tunkara, insha Allah za ka ci nasara. Wannan babi zai yi bayanin ba a so a musulunci ka zagi zakara, misali ka ce ya cika maka kunni ko ya dami ku da cara. An Zaid ibn Khalid al-Jahani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: la tasubbu dik fa innahu yuqizu lis-salah. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin, sahahu al-Albani wa sahahu ad-Daraqutni, al-Hakim dai. An karɓo wannan hadisi daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zagi zakara. Ya ce lallai shi zakara yana farkarwa zuwa ga sallah, yana tashi, ina tada mutane a je sallah. Kar ka manta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam masallatai a garin Madina a lokacin masallaci guda ɗaya ne tal, shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan kaga akwai waɗanda suke ta bayan gari, waɗanda kila ƙarin kiran sallan ba zai ishe su ba. In ma zai ishe su, kafin a kira sallah zakara ya yi cara zai tashe ka fice. Na'am, na ce a bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. To a zamanin nan kuma akwai wanda bai kiran sallah ma ya dame shi. Tuntuni mutum kana barci ya wannan ya sa lasfika Allahu akbar ya dame ka ana ka barci wace ya ka irin wannan gaskiya kuskure. Idan mai kiran sallah ya kira sallah ya tashe ka barci, ya kamata ka gode ma Allah. Akwai wanda suna fatan a samu mai kiran sallah kusa da masu kusa da unguwarsu yadda zai tashe su daga barci, ba su samu ba. A nan wannan abin da Allah ya azurta ka da shi alheri. Kuma idan zai yiwu a ce kana samu kana farka lokacin sallan subahi ko lokacin sallah ana kira ka je kai sallah, babu shakka Allah yana nufin ka da alkhairi. Wanda Allah ke nufinsa da alkhairi shine yake aje shi kusa da inda alheri yake. Ka lura mana, baka gani yanzu kamar masallacin nan, zaka ga yara suna zuwa muna sallah tare. Idan gidanka ba kusa da masallaci ne ba za ka samu wannan alheri ba. To idan yaranka suna samun zuwa sallah a masallaci, abin da zai faru shine ba sai ka sha wahala ba. Su yaran zuwa masallaci zai zame musu jiki. Kai ko ka sani ko baka sani ba ma za su zo sallah. Kaga nan za su yi girma sun saba da tarbiyyar zuwa sallah. Idan akwai masallaci a unguwarka an sa lasfika ana kiran sallah, ya alheri ne. A cikin mutane fa akwai wanda yanzu kaman karatun da muna yi, idan lasfika na zuwa kunninsa da yawa to an dame shi, baya so wazi magana fitina baki. Wasu akwai wanda yin haka sai su gudu, su nuna maka nan shine gabas. So da yawa a watan a lokacin damina Allah ya sa. To a nan ba a son ka ce an yi ruwa a watan kaza ko watan kaza shine watan da ake yin ruwa karkarkace. Kowane wata lokacin ruwa ne in Allah ya so yi. An Zaid ibn Khalid radiyallahu anhu qala صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية في إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكواكب وبالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. متفق عليه. والسماء هنا المطر. نعم. An karɓo wannan hadisin daga Zaid ibn Khalid, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana limancin sallah, sallan subahi, a wani wuri da ake kira Hudaybiya, a ƙarshen ko sauran gurbin ruwan sama da aka yi jiya da daddare. Lokacin da manzo ya juyo daga sallan, sai ya fuskanci mutane da fuskarsa mai albarka, sai ya ce: "Shin kun san menene Ubangijinku ya faɗi a jiya?" Suka ce: "Allah da manzo ne suka fi sani." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To Ubangijinku ya ce, sun waye gari ko ya waye gari daga bayina akwai mai yin imani da ni kuma akwai mai kafirce mun. Amma wanda ya ce an yi mana ruwan nan da falalan Allah ne da rahamarsa, to wannan shine mai imani da ni kafirce ma taurari. Amma wanda ya ce an yi mana ruwan nan ne saboda watan kaza da watan kaza, to wannan shi yake kafirce mun kuma yana imani da taurari."
Tayyib, anan kamar yadda na yi maka bayani ɗazu, kar ka bari in ana ruwa da yawa kamar a watan nan ka ce saboda watan August ne, ba haka ba, saboda Allah yana son yawa mutane ruwa ne kawai. In ba haka ba, ai tun a watan September ana ruwa, wai tun a watan May ana ruwa. Lallai in ban manta ba ana ruwa a watan May, ana ruwa a watan June, an yi ta yi a watan July. To don an yi a wannan watan na August, ai ba yana nufin cewa a watan August ne kawai watan ruwa ba. Nan sai a yi imanin cewa mai yin ruwan sama Allah ne. Allah ya sa an fahimce ni. Su waɗancan suna yi da duba ne, suna iya ganewa, amma ba suna dogaro da duban ne kawai ba, kamar yadda shi wannan ilimin fa malaman zauren nan da yawansu akwai wanda suka yi. Sai dai musibar ita ce suna kallon wannan hanyar samun kuɗin cin abinci ne. In ba haka ba, malamai masu koyawa mutane karatun zauren da masu duban nan sun iya wannan ilimin sosai. Amma matsalan da akwai a wajensu abin neman kuɗi ne. Saboda haka ko kai almajirinsu ne ma sai zaɓaɓɓe, sai an zaɓe ka sannan a koya ma, saboda abin da ake samun kuɗi. Yanzu ko masu gwamnatin nan, masu gwamnati da masu sarauta, irin waɗannan malaman suke, saboda in ya tsokale ya tsokale abin lissafi ne. In ya tsokale ya tsokale zai faɗi maka abu kaza zai faru. In ba mun manta ba kwanakin baya ina gana yi bayanin abin sosai a yana anan wannan ilimin ba wani abu ne wanda ake mayar da shi abin neman kuɗi ta hanyar yin tsubu da sauransu ba. Ilimi ne da ya kamata ce a riƙa koyawa mutane musulmi su san da shi sosai, yanda ba za a kalli shi a matsayin abun tsubu, abun neman kuɗi ba, sai dai a matsayin ilimin da musulmi za su waye da shi, su nuna cewa tun kafin ilimin sayinti su suna da ilimin waɗannan abubuwa. Abin da ya fi dacewa kenan. To amma sai hakan bai samu ba. Allah ya sa mu dace. Babun tare maƙalowar muslim ya kafir. Wannan babin zai yi bayanin haramun ne mutum musulmi ya ce wa ɗan uwansa musulmi kafir. Ya shi kafiri maƙiyin Allah. Bai dace a ce musulmi ya faɗi musulmi ɗan uwansa wannan ba. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qala rajul li akhihi ya kafirun faqad ba'a biha ahaduhuma fa in kana kama qala wa illa raj'at alayhi muttafaqun alayhi. An karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, yardan Allah tabbata a gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan wani mutum musulmi ya ce ma ɗan uwansa musulmi kafiri, to haƙiƙa za ta koma akan ɗayansu, dole ɗayansu zai zama kafirin. Idan shi wanda aka ce masa kafiri kafirin ne da gaske, to shi kenan kafiri ne. Idan wanda aka ce mishi kafiri ba kafiri ba ne, to sai kafircin ta koma kan wanda ya faɗi, shi ya zama kafiri. Sai wannan babin yana bukatan bayani. A yanzu dai gaskiya da yawa muna faɗin kafirci sosai da sosai. Har ko da wani mutum yana sallah muna faɗin cewa ya yi kafirci. Cewa wani mutum ya yi kafirci ko a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana fitowa. Alƙur'ani ma yana faɗi. Ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne kafirai. A zatonka don kana sallah, kana alaula, kana azumi, kana zuwa aikin hajji, in Alƙur'ani ya ce in ba kai aiki da littafin Allah ba kai kafiri ne, kai saka ana baki na ya faɗa. Don da dai Allah da ya halicce ka ya halicce ne, kuma shi ne mai musulunci ya ce kafiri ne ki, kaka baki na ba zai ci kai kafirci ba. Abin da ya rage a nan shine za mu riƙa duban maslaha da kuma dalilin da zai sa a ce mutum kafiri. A musulunci ba a son ka ce wani kai kafiri ne, ko wani kafirci yake yi, ba a yi haka. Wanda ya aikata kaza, wanda Allah da manzo sun ce mai yin abin kafiri ne, to kafiri. Allah ya sa an fahimce ni. Idan misali mun ce akwai babin da malamai suka yi sunan babin babu ridda, babun ridda, babin ridda yana nufi yana azumi, yana ayyukan ibada duka, kuma kai kana kallon shi da idonka sai ya yi ma wani Allah sujada, yana roƙon shi biyan buƙata irin wanda ake ma Allah.
Na yi imanin duk rashin adalcin ka ya kamata ka ce kafiri ne. Mafi karanci ka ce abin da ya aikata gaskata shi akan abin da ya ba shi labari ya kuma yarda, to hakika ya kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wane ne ya ce mutumin ya zama kafiri? Annabi. To idan Annabi ya ce wanda ya yi irin wannan aikin kafiri ne, in ni na ce kafiri ne, to me laifi? Mutanen da suke kallon yan izala cewa suna yawo da kalman kafirci a aljihu suna kafirta mutane, a gaskiyar magana yana da kyau a ce a riƙa yin bincike. Su ma yan izala masu wazin, mutum idan zai faɗi kafirci ya tabbatar yana da dalili. Idan akwai dalili, in mutum ya yi kafirci kafiri ne mana. Ya za yi mutum ya yi kafirci bai zama kafiri ba? Allah ya sa mun fahimta. Tun da malamai sun yi babin ridda, a cikin babin ridda ana faɗi a ce misali ka ƙi yin sallah, a ce wanda ya ƙi yin sallah kafiri. A nan me ya kuskure nan? Idan mutum ya ƙi yin sallan da Allah ya ce dole ne a yi, sai ni na ce wanda bai yi sallah ba kafiri ne. Annabi ya ce al'ahadu allazi bainana bainahum as-salah, man aqamaha faqad aqama din, wa man taraka faqad taraka din. Abin da ke tsakaninmu da arna, mu zama musulmi sun zama arna saboda no ita ce sallah. Wanda ke yin sallah shine yake musulunci, wanda baya yin sallah ya kafirce. Idan wannan shine abin da ke tsakaninmu da arna, sai mutum musulmi ya ƙi yin sallah, sai na ce ya zama kafiri. Ko Allah ya ce a yi sallah, Annabi ya ce a yi sallah, sai shi ya ce sallah ba dole ba ce, sai na ce duk wanda ya ce sallah ba dole ba ne kafiri ne, domin kuwa Allah da manzo sun ce dole ne. Me ya kuskure na? Allah ya sa ana fahimta ta. Idan Allah da manzo sun ce, Allah ya ce kullu in ta matu jinna wal ins ala an yatu mithla hadha alquran la yatu bi mithli walau kana ba'd ba'd zahira. Kace da za a tara aljanu da mutane domin su kawo tamkar wannan alqur'anin, ba za su iya kawo kamar alqur'ani ba, ko da sashin suna taimaka ma sashi. Sai kai ka ce ai ba batun kawo kamar alqur'ani ba, kana da abin da yafi alqur'anin ba. Anan sai na ce tun da ka amince Allah ya ce ba mai iya kawo kamar alƙur'ani nan ko aya ɗaya, kai ka ce ba kawo kamar alƙur'ani ba, a'a, ina da abin da ya fi alƙur'ani ma daraja. Sai na ce duk wanda ya ce wani abu ya fi alƙur'ani arne ne, ba musulmi ba. Anan me ya kuskuren da ne? Allah ya sa ana fahimta ta. Amma abin da zai iya yi wa mutane a riƙa fahimtar yana shigar da su a kwana shine akwai waɗanda gaskiyar magana suna da jahilci, kuma suna da kwaɗayin son tara abun duniya ta hanyar zaluntar bayin Allah. Su hanyar samun abincinsu shine a yi tsubu misali, a yi duba, a zalunce mutane. Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka ce babu wanda ya san gaibi sama da ƙasa sai Allah. Sai kai kuma ka duba, ka tsokale, ka tsokale, ka ce abu kaza zai faru gobe. Anan ai ka shiga ilimin Allah. Mafi ƙarancin ce ka ji tsoron Allah, ka fita daga ilimin Allah. Allah ya ce shi kaɗai ne ya san gaibi. To kai ma ka zo ka wuna mun ka san gaibi. Yanzu da zan tambaye ka me a bayan ka baka sani ba, sai an faɗi maka. To kaka kai ka san abin da zai faru gobe. Wasu na san akwai waɗanda suke yin duba, suna duba, amma akwai wanda mafiya yawa gaskiya suna yaudara ne kawai, suna yi mana abinci. Irin wannan yana da kyau mutane su ji tsoron Allah, a riƙa kauce masa, a kauce ma irin wannan mummunan aiki, a koma ga aiki mai kyau, a danganta sanin gaibi zuwa ga Allah shi kadai. Idan mutum ya yi ƙoƙari ya yi ma Allah abokin tarayya ko shi da kanshi ya hau kujera irin na Allah, gaskiyar magana hanyar kafirci ne. Wa man yakul minhum inni ilahu min dunihi fa zalika jaza'u jahannam. Duk wanda ya ce shi ma bayan Allah shi ma yana yin abin da Allah ke yi, shi ma Allah ne, shi arne ne. Mutane nawa ne mutum yana yin musulunci, kuna kallo yana sallah, amma zai ce shi ma Allah ne. Zai daga abun loudspeaker ko wani abun banza ya ce wannan ma Allah ne. A nan kana so ka ce mun mutumin nan ya san darajar Allah kuma yana yin musuluncin nan da gaskiya tsakanin shi da Allah? Duk wanda Allah bai fi kowa da komai a wajen shi ba zai iya zamowa musulmi? Wallahi ba zai zama musulmi. Kenan a nan cewa kar a faɗi kafirci, in dalilin faɗin kafirci ya kama, dole ne a faɗi. Idan mutum ya aikata kafirci, dole ne a ce ya yi kafirci.
Idan kuma bai yi kafirci ba, ka manna mishi kafirci, to kai za ka zama kafiri. Haka annabi ya ce. Allah ya sa an fahimce ni. Tayyib. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: man da'a rajulan ya kafirun aw qala adu wallah wa laysa kadhalik illa hara alayhi. Muttafaqun alayhi. Hara raja'a. An karɓo wannan hadisin daga Abi Zarr, yardan Allah tabbata a gare shi. Lallai shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada wani musulmi ya kira wani ɗan uwan shi musulmi ya ce ya kafiri, kar ya ce masa haka. Ko kuma ya ce ya maƙiyin Allah, ya adu wallah, kada ya ce masa haka. Idan mutumin nan bai zamo maƙiyin Allah ko kafiri ba, to kafircin zai koma kan wanda ya fi. Tayyib, na san cewa waɗanda suke yin abubuwan kafirci in an faɗi in ya musu zafi, maimakon su nemi dalili na shari'a sai su ma su rama su cewa ni shi ma kafiri ne. Wannan jahilci ne. Addinin musulunci ana yi da karatu, kuma dalili ake nema a faɗi. Mutumin da kawai an faɗi wata magana ba ta yi masa daɗi ba, a tsarin musulunci kamata ya je ya yi karatu ya bincika. Shi wanda zai faɗi maganan ya ji tsoron Allah, ko malamin da za a tambaye shi ji tsoron Allah ya faɗa abin da ya kamata. Wasu suna da jahilci wajen sako fatawa. Zan ba da misali, ko ya ɗaya ɗimi a yi haƙuri. Satin nan da na yake wucewa ina gana karanta wata fatawa cewa limamin Abuja ya ba da wata fatawa cewa idan mutum ya yi tafiya inda ba zai dawo da wuri ba, to ba laifi ne ba idan ya auri mata wucin gadi, auren mutuwa, kafin lokacin da zai dawo, idan ya ji tsoron kar ya zina. Domin kuwa yin auren, ya auri auren mutuwan ya fi zina. Abin da na ji mamaki kuma, ina cikin karatun na zo na tsinci Malam Daurawa, shi ma yana ƙarin bayani cewa lallai kam a yi auren wucin gadi ya fi a yi zina. A nan mugun kuskure ne wannan. Mu ba muna neman fifiko tsakanin auren mutuwa na zina ba, abin da muke nema ba kenan. Abin da muke nema shine da farko annabi ya hana auren mutuwa. Duk masu magana da shi limamin Abuja da shi Malam Daurawa duk sun amince cewa auren mutuwa haramun ne. To a tsaya a daidai wuri. Tsarin amsa fatawa shine ka amsa daidai inda aka tambaye ka. Idan ka wuce inda aka tambaye ka, to ka yi shirme. Mu ba muna cewa wanne ne ya fi da auren mutuwa da zina, wanne ya fi ba shi ne damuwan mu. Tun asali ma hanyar su daban-daban ne. Kawai iyakansu a nan za mu ce auren mutuwa annabi ya hana, haramu ne, ka yarda? Eh. Zina alkur'ani da annabi duka su hana, ka yarda? Eh. To dukan su haramu ne. Ba mu ce ka zo ka yi mana bayanin cewa da wannan da wannan a zaɓi ɗaya ba, muna wannan babin ba ne. Idan kai ka yi tunanin to damuwar ka ce, mu damuwar mu haramu haramu ne kawai. Kuma idan zina goma mutum a ce ya yi auren mutuwa akan ya yi zina, to sai ya sa auren mutuwan ya zama halas. Wannan ya ba wata mata dama ta yi tambaya, na yi mamaki mutane sun yi ta zagi ta komin a banza a wuri. A wuri na ni ba ta yi laifin komai ba. Abin da matar ta ce shine, tun da dai malam ya yi bayani akan muhimmancin ko idan namiji ya yi tafiya ya je wani wuri inda yana tunanin daɗewa, yana tsoron zina, to zai iya yin auren wucin gadi. Sai ta ce to matan da ya bar su a gida su ma musulunci bai san suna da haƙƙi ba ne? In eh, to ita ma ya za ta yi? A nan kaga abin da ya haifar da wannan kwatancen wawancin da ake yi. Wa ya ce a kwatanta mana wa ya fiye laifi tsakanin mutuwa da zina? Abin da ya kamata ya ba da fatawa da ya iya karatu, da kamata ya iya ce auren mutu'a a musulunci haramun ne. Kawai abin da ya kamata ya ce. Idan wani mutum ya yi kaya kawo damuwa cewa to na yi tafiya sai kuma na daɗe a wajen, sai na ji tsoron karan yi zina, ya kamata ya ce mutum ya ji tsoron Allah ya dawo gida.
Idan mutumin ya ce, "To, na je neman na abinci," sai ka gaya mishi cewa ko ka je neman na abinci, a musulunce hukuncin duka malaman musulunci shine, wanda sun iya karatu ba na kinibi, wanda suna rubutu, hukuncinsu shine idan ka yi tafiya ka zauna a wani gari, matarka ta zauna ta daɗe yanda ba za ta iya juriya da yanayin ba, an ce ta je wajen alkali. Alkali ya sa ya neme ka inda kake, in an san inda kake, alkali ya neme ka wajen, a neme ka a ce ka dawo. Idan ba zai yiwu ka dawo ba, to ka ɗauki matar ka kai ta inda kake. Amma ba inda musulunci ya ce in ka je wani gari ka ji za ka daɗe, to sai kuma ka nemi wata matar mutuwa. Ya za a dawo da mu yin shiya? Mu musulmi ne, ya za a kawo mana wannan fatawan? Wawanci ne. Gaskiyar magana, in ka tuna wata rana ina magana ina ce maka da yawa kana gasuwa ce mutum wani doctor, wani professor, yawa yawa ƙarya ne. Karatun kenan takardar, amma gaskiya bai iya karatu ba. Duk wanda zai bada fatawar nan, ni ina da yakinin bai iya karatun addini ba. In ya iya karatun addini, bai kamata ya furta wannan. Allah ya sa a fahimce da kyau. Na'am, babun mun kusa wajen kwana. Babun annahi an fush wa baza'at lisan. Wannan babin zai yi hani kar a riƙa yin alfasha da maganan batsa ko magana na shirme wanda bai da fa'ida. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam laysa al-mu'min bit-ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Taqaddama bi raqam. An karɓo wannan hadisi daga Ibn Mas'ud, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mumini ba ne mai yawan sukan mutane, ya yi ma wannan suka, ya soke wannan, yana ta sukan mutane da maganganu marasa kyau, ba mai imani ba. Mai yawan zagin mutane da tsinewa mutane ba mai imani ba ne. Mai yawan alfasha ba mumini ba ne. Mai yawan maganan batsa da mai kama da su ba mai imani ba ne. Mai imani harshen shi kullum yana tsare, ba kowane shirme yake furtawa ba. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma kana al-fush fi shay'in illa shanahu wa ma kana al-haya fi shay'in illa zanahu. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun sahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Daga Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya zama wani alfasha in ya kasance cikin wani abu, to sai ya aibata abu. Duk abin da akwai ɗabi'a rashin kunya a ciki da maganar banza da ɗabi'a rashin ladabi, to zai lalata abu, ba zai zama mabun alheri. Ya ce duk ɗabi'an da ya zamanto akwai kunya a ciki, akwai kiyayewa da sanin ya kamata da sanin mutunci, to Allah zai sa abin ya zamo ya adanta wannan abu. Idan wannan ya bayyana gare ka, to ko abin alheri da kake yi, ka zamo kana da taushin harshe, lafazi ya zamo mai kyau, a yi magana na fahimta. Zagi, maganar banza, ta da hankali, ruwa da hayaniya ba tsarin musulunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana wa'azi yana cikin nutsuwansa ne, kuma zai yi da ƙarfi ya yi wa mutane faɗa a ji tsoron Allah. Duk abin da ya zamo alfasha da ɗabi'ar rashin kunya da yin abubuwan da ba su dace ba, musulunci ba ya so. Don haka bayan Allah dole mu riƙa gyarawa. Allah ya taimake mu ya shirar da mu zuwa abin da yake so yake yarda da shi, ya ba mu aljanna. Mai tambayoyin nan yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Ke da nisan kwana mai albarka, amin da dukanmu. Ya ce malam, na ji wasu a yayin huɗubar in sun zo wajen wa ma fala hadiya la, na ji wasu suna cewa duk wanda Allah ya ɓatar da shi Babu mai shiryar da shi. Babu mai iya shiryar da shi. Tambayarsa ita ce, shin ya dace a ce wanda Allah ya ɓatar da shi kenan Allah yana ɓatarwa? Malam, ka mana ƙarin bayani. Yadda aka karanta nan larabci aka faɗi, amma larabcin shi ne aka fasa. Kuma wanda ya faɗi magana annabi haka yake yi so da yawa, idan ya zo magana zai yi khutba yana faɗin wani. To idan annabi ne yake faɗi a ingantattun hadisai, ni da kai muna da dama mu ce ba Allah ne batarwa ke hannunsa ba. Mai batarwa mai shiryarwa Allah. Sai dai abin da ya kamata ka gane shi ne, akwai ɓatarwa na asali wanda Allah ya halicci mutum ya shirya mutumin ɓatacce ne. Akwai ɓatarwa wanda shi mutumin zai ɓatar da kanshi. Akwai shiryarwa wanda Allah ya halitta mutum tun asali halittansa ya halicci mutumin shiryayye ne. Akwai shiryan da kuma kai ne za ka yi ƙoƙari a kanka. Wannan shine ake bambance musulmi na gaskiya da musulmi shirme. Idan Allah ya shiryar da kai tun asali zuwa ga musulunci, to ranka zai zamo yana son musulunci. Allah ya sa an fahimce ni. Anan ko da a ce wannan mutumin ba musulmi ba ne, amma Allah na nufin shi da alherin musulunci, zai yiwu a zuciyan shi zai riƙa jin musuluncin nan yana ba shi sha'awa. Amma ya zama musulmin kuma, to shine zai ma kanshi ƙoƙari, zai yi ƙoƙari ya zama musulmi. Allah ya sa an fahimce ni. Ni da kai mun yi imanin cewa kuɗin da Allah ya kaddara rabonmu ne zai zo hannu. To amma kuma zai yiwu kai ka tashi ka je kasuwa, kana ta fama, kana ta nema, sai ya riƙa zuwa hannunka da sauƙi. Kaga duk da Allah ya kaddara sai ya sa ka yi aiki, sai ka je ka yi. A nan idan wani mutum Allah ya shiryar da shi zuwa ga musuluncin nan, zai zo ya yi musuluncin. Ka manta Allah ya ce, rubba ma yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Anna sun yi burin a ce da su masu zama musulmi. A nan idan Allah ya nufe su da shiriya, za su karɓi musulunci. Allah ya sa an fahimce ni. Wanda Allah bai nufe shi da shiriya ba, ko da musuluncin na ba shi sha'awa ba zai yi musulunci ba. Haka zai haƙura har ya mutu, a sa shi a wuta. Bari in baka misali kuma. Misalin irin wannan shine, a wajen yaƙin Badar akwai mutanen da annabi ya riƙa zazza ya ce masahabai, in kun haɗu da wani kar ku kashe shi, in kun haɗu da wani kar ku kashe shi. To a ciki sai ya faɗi wani mutum da ake kira Abul Bukhtari. Abul Bukhtari baya cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah yana Makka yana ƙoƙarin isar da musulunci. Sai annabi ya faɗi masahabai kar ku kashe shi. To sahabbai suna zazzagawa saboda daga ƙarshe kafirai mafiya yawa sun gudu. Abul Bukhtari sahabbai sun je sun same shi da shi da wani abokin shi kafiri suna yakan musulmi. Sai wani ya ce mishi, Abul Bukhtari, annabi ya ce kar mu kashe ka, ya ce ko mun ganka kar mu kashe ka. Me ya kamata Abul Bukhtari ya yana? Ya juya ya tafi abin shi. Tun da dai sun faɗa mishi cewa annabi ya ce in mun ganka kar mu kashe ka, saboda haka ka tafi abin. Sai ya ki, sai ya ce sai dai har da abokin nan nawa shi ma in ba za a kashe ba. Suka ce a shi annabi bai ce kar mu kashe shi ba, amma kai ya ce kar mu kashe ka. A nan idan kwana Abu Bukhtari na gaba me zai yi? Ko to kwanan shi ya kare. Sai ya nace da shi da abokin ne sai suka ɗauki suka farman kai yari a kansu. To kuma sun fi su ƙarfi, sun kashe har da shi. A nan za ka fahimci wani abu. Allah mai girma da ɗaukaka yana tsara lokacin da abu zai faru. Abul Bukhtari da kila an ba kashe shi ba, Allah wa alam, Allah ya fi mu sanin abin da ke buyi, kila da zai musulunta. To Allah bai nufe shi da musulunci ba. Allah sa an fahimce ni. Tun da Allah bai nufe shi da musulunci ba, sai ya tsaya ya yarda a kashe shi. Sai ya mutu. Kaga kamar in ce maka annabi ya shirya masa hanyar da da ya bi kila zai tsira. To amma Allah ya riga ya kaddara shi ba zai shirya ba, zai mutu arne ne, sai an kashe shi.
Allah ya sa mai tambayan nan ya fahimce ni sosai, amma an baka gane ba ka sake rubutowa, ko zuwa karatu na gaba insha Allah zan ƙara maka bayani. Dangane da matsalan hoto, malam, yanzu ɗaliban jami'a da wasu ustazai ma suna yin hoto su saka a katako frame, wasu kuma wasu suna bikin gama makaranta da shi, wasu kuma suna ba da award, wasu ma har malamansu suna ba su wai na girmamawa. Malam, ina hukuncin wannan? Ya kana so ka ba kanka wahala? Abinda Allah ya ce haramu ne, in duk duniya suna yi, ai abun ba halas ba ne. Allah sa an fahimce ni. Yanzu tun da ni da kai duka da jama'a mun san cewa misali ƙarya haramun ne, sai mun ce yanzu ai kusan mutane kaf ana yin ƙarya, to sai ƙarya ya zama halas. A nan kasancewar mutane suna yin hoto har da malamai har da kowa da kowa, ba ma'anan shi shine to yin hoton ya zama halas ba. Idan babu lalura, barin hoto shine mafi. In akwai lalura, lalura ta sa yi, amma in ba lalura, har jibi hoto ba halas ba. Duk abin da haramun ne, haramun ne har abada. Abin da halas ne, halas ne har abada. Kasancewar mutane suna aikatawa ko ba sa aikatawa ba shi da dangantaka da wannan hukuncin, tunda mai zartar da hukunci ya riga ya zartar. To tunda Allah da manzo sun riga sun zartar da haramta shi, ina kai na cewa kuma tunda ana yi malaman jami'a ana sa hoto da su, wannan damuwansu ne. Allah sa an fahimce ni. Yanzu mun ce yin fashi da dan tsare mutane ya ƙwace musu kuɗi ko a sace mutum a biya kuɗin fansa haramun ne. To tunda ana ta yi, shi kenan zai zama halas. Allah ya sa mu gane. Allah ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa, ya yafe dukan kurakuran mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.